الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 20 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1422, daidai da 5 ga watan Disamba shekara ta 2001 ta Bature. Muna bayanai dangane da siffofin jinaza a cikin addinin Musulunci. Kamar yadda muka ce, mune waɗannan bayanai ne a masallacin nan namu na Juma'a, Aljami'u Salafi, da ke da adireshin namba 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Garin Zaria, a inda muke waɗannan karatuttuka. Ta iya yiwuwa ka ji wani abu da kake neman istifsari ko neman ƙarin bayani, sai ka bugo mana lambar waya ta ainihin wato wajen Zaria, 069334812. Daga nan Zaria kuma sai ka buga 334812. Waɗannan su ne hanyoyin da za ka bi ka sadu da mu a sauƙaƙe, insha Allahu ta'ala, don neman ƙarin bayani. Wannan kaset da kake ji shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar kasusuwa na audio. Wannan kuma shine kaset na uku daga cikin kasusuwa na ainihin video. Kasusuwan video ɗin suna in parts, kowane ɗaya yana ɗauke da karatu biyu. Na ɗaya na ɗauke da part 1 da 2, na biyu part 3 da 4, wannan na uku yana ɗauke da part 5 da kuma 6, insha Allahu ta'ala. Bayan da muka yi bayanai dangane da hukunce-hukuncen da ke da alaƙa game da wankan gawa, sanya wa gawa likkafani, siffar yadda likkafani yake, a yau sai mu ce bayanai dangane da hamlul jinazati wattiba'uha, ɗaukar gawa da kuma hukuncin raka gawa. Duk waɗannan bayanai mune su ne a cikin littafin Ahkamul Jana'izi wa Bida'uha na Shekul Muhaddith Al'allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani, rahmatullahi alaihi. Muka ce a can baya, likkafani in an tashi ana shirya shi guda uku ne, kamar yadda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zo cikin hadisin Sahihul Bukhari a babu mautil fuj'a daga As-Siddiqa bintu Siddiq, Aisha radiyallahu anha, ta ce yayin da mahaifinta Abubakar ne Siddiq ya kwanta rashin lafiyar ajali, da ya ga cewa al'amari ya taho gare shi, sai ya kira Aisha ya ce mata, "Wacce rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu?" Aisha ta ce manzon Allah ya rasu ne ranar Litinin. Ya ce, "Yau wacce rana ce?" Sai ta ce, "Ai yau Litinin." Sai ya ce, "Ina fatar Allah ya ɗauki raina daga yanzu da nake magana zuwa rana ta faɗi, don nima in dace da ranar da manzon Allah ya rasu." Aisha ta ce sai Allah bai ɗauki ran Abubakar Siddiƙu ba a wannan yini har sai da rana ta faɗi aka shiga daren Talata. Abubakar ne Siddiƙu ya rasu, aka rufe shi a wannan daren da ya rasu, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Ta ce sai mahaifinta Abubakar ya ɗaga wata tsumman riga ya ce, "Wannan in na rasu a yi mini likkafani da ita." Amma kafin nan sai da ya tambaya, da Annabi ya rasu, ku matan shi falle nawa na likkafani kuka yi mishi? Sai ta ce mun yi mishi ne a falle uku. Falle uku ɗin nan, ta ce ba a yi mai riga ba, ba a yi mishi rawani ba, a ciki aka ainihin saka shi. Lafafai ni guda biyu su ne muka siffanta a jiya, sai kuma ainihin izar guda ɗaya wanda ake ɗaurawa a kwankwaso. Kamar yadda na fara bayanai a jiya, babu bambanci tsakanin namiji da mace, yaro da babba. Innama an samu wani hadisi ne wanda bai inganta ba, aka ce wai mace za a yi mata biyar ko za a yi mata bakwai ko tara. Wannan hadisi Alhafizu Zaila'i a cikin littafin shi bai suna Nasbur Raya fi takhriji ahadithil Hidaya lirrafi, na ainihin wato takhrijin hadisan hidaya, ya ce wannan hadisi munkari ne. Haka shi ma malam a cikin wannan littafi Ahkamul Jana'iz ya faɗi. Shi yasa bai tabbata ba cewa a bambance likkafanin namiji da mace, duk ɗaya ne. Likkafanin namiji da mace duk ɗaya ne. Ba a likkafani da yadi mai tsadar tsiya, kama a ce a samu ƙanƙareriyar shadda ko gambari ko voile ko wani lesi ko wani mai tsadar tsiya, ko da fari ne. In aka yi haka an aikata abin da yake laifi ne ƙwarai da gaske. Wajibi ne a lura da wannan.
Sannan likafani ɗin, kamar yadda muka yi bayani, da fari ake yi, ba a yi da wani launin kala. Amma in ya zan farin nan an samu kamar bargo ne ko gwado wanda ya zan akwai tsatsage-tsatsaken jaje-jaje ko kore-kore a gefen shi, an yi sassauci, babu laifi akan haka. Dan akwai saƙaƙƙen bargo ko mayafi, za ki ga wajen hashiyar, wajen gefen, wajen dajiyar shi an yi mishi ɗige-ɗigen jaje-jaje ko ɗan kore-kore haka, babu laifi wannan insha Allahu ta'ala. Waɗannan su ne bayanan da suka rage dangane da likkafani waɗanda muka manta ba mu yi ba insha Allahu ta'ala. Ɗaukar gawa ko wajibi ne in musulmi ya rasu ainihin a ainihin ɗauke shi, a raka shi, a je a yi mishi sallah, a sake ɗaukan shi, a raka shi, a je a kai shi makabarta. Ashe yanzu ɗaukar gawa nau'i biyu ne, raka gawa nau'i biyu. Ɗauko gawa daga cikin gida zuwa inda za a yi mishi sallah wajibi ne. Rakota daga wannan wurin zuwa inda za a yi sallah wajibi ne. Ɗaukar gawa daga inda aka yi sallah aka kai shi makabarta wajibi ne. Rakawa daga inda aka yi sallar aka kai zuwa kaiwa makabarta wajibi ne. To amma wannan wajabci, kamar yadda malaman fiqh suka ce, wajabci ne akan fardu kifaya. Idan wasu suka tsayu akan yi wa musulmi waɗannan abubuwan, to waɗannan ainihin nauyin sun faɗi akan wasu. Amma wasu malamai sun ce a haƙƙi ne akan kowane musulmi, saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda kaɗan daga cikinsu sun zo cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne, ko kuwa dukkan musulmi yana da haƙƙoƙi biyar akan ɗan uwan shi musulmi. Haƙƙin farko, amsa sallama. Sallama a musulunci ita ce ki ce assalamu alaikum, mai amsawa ya ce wa alaikumussalam. Zai iya ƙarawa da wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, zai iya ƙarawa da har ya kai wa maghfiratuhu. Ƙarin wa maghfiratuhu abu ne wanda jama'a ba su san shi ba galibi, amma ya tabbata a cikin sunna. Hadisin da Abdullahi Ibn Umar ya ruwaito yana nan a cikin littafin At-Tarikhul Kabir na al-Imam al-Bukhari da isnadi sahihi, da kuma littafin Al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari da isnadi sahihi. Har wa yau babu shakka akan sunna ta amince da yin wannan ƙarin, amma a wajen amsa sallama. In aka yi miki sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to tunda Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, in aka yi muku sallama ya ku jama'a, ku amsa sallamar nan fiye da yadda aka yi muku, ko kuma ku mayar da yadda aka yi muku. Mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, za ki iya cewa wa alaikumus salam. In ya ce assalamu alaiki, za ki iya cewa wa alaikas salam. Duk daidai ne, sunna ta tabbatar. Assalamu alaika, za ka yi cewa wa alaikas salam, duk babu laifi. To za kuma ka iya ƙari, shine bi ahsana minha, sai kai ƙari. Ya ce assalamu alaikum, sai ki ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah. Ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ki ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yanzu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya halatta ke kuma sai ki ƙara da wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, babu laifi. Amma ƙarin ta'ala da ake wannan bai zo a cikin sunna ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wannan bai zo a cikin sunna ba, don haka a bar ƙarawa. Shari'ar musulunci ane ta yadda aka ce ne. Dubi yadda mai Izziya ya ce, ya ce bai halatta mutum ya zo yanka dabba ya ce bismillahir rahmanir rahim ba. Shin yana musun arrahmanir rahim ne? A'a. Amma abin da yake cewa an zo yanka cewa ake bismillah, to ba a ƙarasawa, ba a ƙarasawa da arrahmanir rahim. In mutum ya ƙarasa fa, ya yi ƙarin da ba a neman shi da ya yi bid'a. To da wannan ne za ku gane ashe mutane suna kurakurai a wajen sallama, yayin da wasu za su zo sallama sai ku ji sun ce salamu alaikum. Salamu alaikum ba larabci ba ne, domin kalma a larabci dole ko dai in ta zo alan na kira, to dole ne sai a sanya mata tanwini, ya zama salamun.
Alaikum. Ko kuma ta zo akan ma'arifa, sai zan wasali ɗaya ne zai hauta, assalamu alaikum. To in kika ce salamu alaikum ko salamu alaikum, to wannan duk Hausa ne gaskiya, ba Larabci ba ne ma, ba kuma Musulunci ba ne, ba daidai ba ne. Shi yasa ku iya sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah ko salamun alaikum. Amma salamun alaikum ba a faɗinta a sallah. A sallah sai dai assalamu ɗin ake faɗi. A kiyaye wannan. In musulmi ya maka sallama, wajibi ne ka amsa. Ina hukuncin Kirista ko Bayahude ko wanda yake ba ma guje, ko kuma a taƙaice wanda ba musulmi ba, in yi maka sallama, matuƙar ya yi sallama bai lalatar da bakin shi ba, bai fassara ko bai juya ta zan mummunar ma'ana ba, za a amsa mishi sallama. Saboda Annabi ya hana a fara musu sallama, kamar yadda ya zo Annabi yake cewa la tabda'ul yahuda wala nasara bisalam. Kiristoci, Yahudawa ko Kiristoci, ka ku fara musu sallama. To in shi ya haɗu da ke sai ya fara miki sallama, ko kuma ta haɗu da ke sai ta fara miki sallama, ko ya haɗu da kai sai ya fara maka sallama, za ka dubi lafazin sallamar me ya ce. A cewa ya assalamu alaikum, sai ka amsa mishi wa alaikum salam. Amma a'a, sai ya zan da ya zo sai ya ce assalamu alaikum, kamar yadda Yahuda ke zuwa su ne wa Annabi. Suka zo suka ce assalamu alaika ya nabi, ya Abal Qasim, mutuwa ta tabbata gare ka ya baban Qasim. Sai Annabi ya ce wa alaik, kai ma haka. Shikenan. To Aisha tana zaune, matasa, 'yan mata, akwai zafin kai, nan da nan sai ta ce wa alaikum samu wa ghadabullahi wa azabuhu, kuma mutuwa ta tabbata gare ku da fushi da azaba Allah, Allah ya muku bala'i kuma kaza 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 kaza. Sai Annabi ya ce Aisha, ba ni son zafin kai, tsaya. Ta ce baka ji abin da suka faɗa ba? Ya ce baki ji ni ma amsar da na basu ba. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. In aka zalunce ku, in ba za ku iya haƙura ba, ku rama gwargwadon zaluncin. Amma wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin. Da za ku haƙura, haƙurin shi yafi. Amma tunda ba za ka haƙura ba, ya zage ka, to rama. Ya ce ubanka, kai ma ka ce ubanka, misali. Amma kaka ƙara da shege, to kayi zalunci. Saboda haka sun ce assalamu alaika, Annabi ya ce wa alaikum, mutuwa ta tabbata gare ka, ya ce kuma haka. To in haka suka yi sallama, to sai a ce muku wa alaikum. Amma in suka ce assalamu, to anan sai a amsa musu. Wannan ita ce fatawar sahabi Abdullahi dan Abbas. Haka ta zo a cikin tafsirin Sheikhul Mufassirin al-Imam Ibn Jarir tabari da kuma littafin Al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari da isnadi sahihi. Dan haka za a iya amsa wa wanda yake ba musulmi ba sallama, amma in yayi sallaman nan ba tare da karkatar da harshe da nufin muguwar ma'ana ba. Wannan ita ce fatawar da nake a kai, ita ce fatawar da na tabbata a kai, tare da cewa mai yiwuwa ka ji ko ki ji wasu tsoffin kasusuwa kamar shekara 5, 7, 10 ko sama da haka ko ƙasa da haka, mai yiwuwa akasin haka. To na bar waccan fatawar ba don komai ba saboda ganin raunin hujjarta akan cewa matuƙar kafiri ne ba za a iya amsa mishi sallama ba. A za a iya amsa mai matuƙar ba ya karkatar da bakin shi ba. Mai neman ƙarin bayani ya samu waɗancan littafai da na faɗi, ya kuma karanta littafin Silsilatul Ahadithi Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha a cikin mujalladi na 2. Allah ya taimaka. Amsa sallama kenan jama'a. Mu yaɗa sallama. Annabi ya ce sai mu so junanmu, mu koya wa yara yadda ake sallama. Yara ɗin nan galibi yaro zai shigo ɗaki farab bai yi sallama ba, ba kamata ya a ce fita shege ɗan banza ɗan wofi, me kika yi? Baki koya mishi ba, kin zalunce shi, kin koyar da shi mugu ashar. Nassin sunna, hadisi cikin Sahihu Muslim, Jabiru ɗan Abdullahi ya ce na shiga ɗaki wurin Annabi ban yi mishi sallama ba. Sai ainihin Annabi ya ce kai koma ka yi sallama, in na ansa ka nemi izini, sannan an baka izini ka shigo. Haka ya faru. Ya koma ya ce assalamu alaikum. Manzo Allah ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah.
In shigo? Annabi ya ce shigo. Haka nassin Ƙur'ani ya nuna. Sallama daban, isti'izani daban. Ba wai daga kin yi mata sallama a ɗaki faram sai ki faɗa ba. Ba daga kayi sallama a gidan wani faram sai ka faɗa ba. A'a, assalamu alaikum. Abu na farko kenan. Sai ce wa alaikumus salam. Sai ki ce in shigo? In ya ce wace ce, kakki ce ni ce. Wace ce? Ni ce. Ba haka ake ba. In aka ce wace ce, kakki ce hajiya ce. Wace ce? Rabi ce. A'a, sai ki faɗi da sunan da kika san da kin faɗa zai iya gane ki, ko da wannan sunan ko ba ki san shi. Misali, ana ce miki Turai, ba ki so. Ana ce miki Larai, ba ki so. Ana ce miki Asabe, ba ki so. Ana ce miki Ladi, ba ki so. Amma kuma su da Ladin nan suka san ki. Kin zo kin yi sallama, assalamu alaikum, an ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. In shigo? Sai aka ce wace ce? Sai ki ce Ladidi ce. Sai ki shigo. Ya kika iya? Domin in ba haka kika faɗa ba, ba za su gane ba. Ina fatan kun gane. Wallahi waɗannan ladubban ya kamata a ce al'umma su san su tun suna ƙanana. Amma abin da ya faru, matsala ce ta faru a ƙasar nan tamu jama'a. Galibi ba a san sunnar ba. Malaman ma ga sunan ne ga irinsu. Kuna ga malaman har yanzu sun suma amma ba su yadda ba. Faɗa suke. Yanzu ku ji wani shehi da yake faɗa wai a daina sanya karatun tauhidi. To in aka daina sanya karatun tauhidi, maguzanci za a yi kenan. Kuma tauhidin nan ma da aka sa me ba ma mai zafi ba ne ma. Ba mai zafi ba ne tauhidi. Don Allah ku saurara, ban kawo magana dan ku hayaniya ba. Duk abin da aka faɗa ku natsu, magana ake ai ba a gama ba. Tauhidin nan ba mai zafi ba ne. Littafin Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahab ai ba mai zafi ba ne. To tauhidi ayan ana son tauhidi mai zafi sai tauhidin Makarizi, Tajridut Tauhid. Sunan shi kenan, tace tauhidi, samfarerar tauhidi, tsantsar tauhidi. Ayan aka sa shi wani dan bid'an sai ya haukace saboda tabuwa. Har shi Muhammad bin Abdul Wahab sai da ya karanta Makarizi, sai da ya karanta Tajridut Tauhidi. Tsabar tauhidi ne irin na annabawa a ciki. Don haka duk wani mushriki ko arne ko bamaguje ko mai bid'a, babu shakka ba zai daidaita da wannan littafi. To kuma mai karatun littafin Malam Ja'afar, ai karatu ne ma yake yi sannu sannu ma. To ashe shi da karatunmu aka sa na wannan littafin da muka yi a nan masallacin shekaru 5 da suka wuce, ashe da sai ya motsu. Tun da wuta ce kawai ake feso wa mushrikai kai tsaye direct ta walda. Domin nassin Kitabu Tauhidin za mu karanta, sai kuma mu biyo sharhin jikan Malam Suleiman. Wani jikan Muhammad bin Abdul Wahab ne matashi, sai tsabar karatu juye ban ƙwarya ta shekarar shi 33 rak a duniya. Amma an tabbatar da a zamanin shi a garinsu babu malami kamar shi. Har yake cewa ya san malaman hadisi fiye da yadda ya san malamai ko mutanen garinsu. Ƙwararren malami ne ya zo ya fara sharhin littafin kakan shi, Muhammadun Alhadi li sunnati Ahmada, fa ya habbazal hadi wa ya habbazal mahadi. Haka Al'amiru San'ani ya yi waƙa yana yaban ainihin Ibnu Abdul Wahab mai sharhin Bulugul Maram, mai sharhi abin nan Subulus Salam. Ya zo yi wannan sharhi na littafin kakan shi, ya sa mai Taisirul Azizul Hamid, sauƙaƙewar Allah wanda yake buwayayye kuma abin godewa. Wannan littafi yana cikin sharhin shi ya yi nisa, ya kai kamar 4 bisa 5 na littafin, ya rage saura 1 bisa 5. Aka samu wani Ibrahim Basha, wani azzalumin sarki ne na Turkiya, ya shiga ƙasar Huraimila. Kawai malamai suka je suka kai ƙarar shi, ai gashi nan wani matashi ne duk yana zagin mu, ya ce mu kafirai ne, kaza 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 kaza. Shine wannan azzalumin sarki ya sa aka kama shi, aka fita da shi makabarta. Aka je aka sa bindiga aka yi fata-fata da naman jikin shi sai da aka ragargaza shi. Shi mai littafin Taisirul Aziz Hamid. To sai aka samu wani jikan na Malam Abdulwahab, shi wancan sunan shi Suleiman dan Abdullahi. Sai aka samu wani jikan na Muhammad bin Abdul Wahab, shi kuma sai ya taso ya rairaye wancan abin da ɗan uwan shi na dangi yayi, sai ya ƙarasa sharhin. Shine Fathul Majid da kuke ji, Fathul Majid. Da Malam Abdurrahman ya gama Fathul Majid, sai ya ƙara rairaye Fathul Majid, ya sake cewa Qurratu Uyunil Muwahhidina, sanyin idan masu tauhidi.
Waɗannan bayin Allah ne da sun sha wuya a hannun jama'a. Akwai wani cikin jikan Muhammad bin Abdul Wahhab wanda ya kai matuƙa a kan shan wahala a hannun 'yan bid'a, suka kama shi suka ɗaure shi ɗaurin goro, ɗaurin da kika san ane wa huhun goro. To Allah ku rinka saurara jama'a. Shi yasa muke cewa in aka fara karatu kowane ne ya zo ka a buɗa mishi ya shigo. Wallahi al'azimi ba shi cikin tsarin sunna ne jama'a. Saboda duk wanda ya shigo ɗin nan sai ya hargitsa tsarin zama. Don Allah in an fara karatu, ko matar gwamna ko matar shugaban ƙasa ko matar sarkin duniya ce ta zo, don Allah a ce ta zauna a rana in tana so da wuri. Wallahi tsarin mu kenan. Nan haka muke sallar mu ta juma'a nan. Aka zo aka zauna, ba wani yallaɓai da zai zo a ce wai a tashi wani. Bid'a ce, annabi ya hana. Dan me za mu yi masallacin mun ce aljami'u salafi? In aka fara, ba ra'ayinmu ba ne, inda ra'ayinmu ne za mu iya sassauci. In aka fara karatu na sunna ba wanda ya isa ne, ba wanda ya isa. To wane da wane sai ya ce to yanzu ba manya kenan. To waye kai? Banza a banza ana magana annabi kana magana kai mai warin baki. Ana maganan aka fara karatun sunnar annabi sallallahu, ba a son wani movement. Natsuwa sahabbai suke yin annabi na biya musu sunna. Abdullahi dan Umar ya ce ka ce tsuntsu aka sa mana aka ce muka yi motsi zai tashi. Har Anas ya ce muna sha'awar in wani bakawai ya zo yana da yancin ya tambaya. Ya ce mu zama muke mu yi bakam a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce yadda ne shiru kuma ku yi shiru, ku daina yawan tambaya. To ran da wani bakawai ya zo shi yana da yancin ya tambaya, ya ce ran nan za mu karu da karatu. Saboda in ana karatu ana hayaniya ba shi cikin ladabin majalisu, ba shi cikin ladabin wurin zama jama'a. Shi yasa ba dokanmu ba ce, doka ce a cikin sunna. Matukar aka fara, duk wanda ke son ya samu cikin masallaci ko sahun farko ko yake son bidiyo ya haska shi ya zo da wuri. Shikenan kawai. Wanda kuwa ya makara to shikenan, inna ma ya ta'akharu ala nafsihi wa man tabatta'a fa inna ma yatabatta'u ala nafsihi. Wanda duk ya sako-sako ya jinkiri ya ja da baya. To dan haka kun ji wannan, wallahi cikin jikokin Muhammad bin Abdul Wahab akwai wanda aka kama shi ɗaurin goro suka yi mai, ɗauri irin na goro, suka saka shi a cikin tukunya suka hura wuta, sai da suka dafa shi da ran shi, sai da suka dafa shi ya raɓaɓɓake, suka je suka zubar da naman shi da tukunyar. Shi yasa mu yanzu duk abin da ake mana, saboda muna karantar da tauhidi, saboda muna karantar da manhajin salaf, duk marare ake mana. Don har yanzu ba taɓa marin mu ba, ni dai ba wanda ya taɓa marin kai ni ko zagi na a ido na ba a iya yi. To don Allah, to me aka yi mana? Kawai dan wani ya koma gefe guda ya zage ka, kuma sai ranka ya ɓaci, abin da tsoron ka yake ji da ya ganka sai risina, akara makalla, akara makalla, lafiya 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 lafiya. To kuma wannan sai ka tsaya ka nemi shi raddi. Amma ai malamai waɗannan da suka gabata wallahi su suka ci wuya game da tauhidi. Mu yanzu mun samu abubuwan ne zassauƙi. Ka faɗi gaskiya, ka tace, ka faɗi, kai raddi ga 'yan bid'a, ka tabbatar da shirkar masu shirka, kuma kai zaman ka lafiya. Ai mun samu izza ne. Waɗancan bayin Allah su suka sha wahala a madadin wannan daɗin da muke sha a yanzu. Ko Malam Abubakar Gumi nan kusa, wahalar da ya sha, kuna jin za mu sha ɗaya bisa ɗarinta? Suka ɗora kai ƙarar shi, ya ce kaza, ya zage mu, ya ce ba mu iya ba, ya ce kaza, ya ce kaza. Gawan ya ce kai ka zo, suna kawo ƙarar ka, gashi gashi, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Ya ce to ai wannan mai sauƙi ne, a haɗu da ni da su mana. Gawan ya ce a to ai wannan abu mai sauƙi ne. Gawan kuma nan ya girma, nan Lagos Street, nan gaban ɗan Sabon Gari ne. Yadda kike jin Hausa, mai yawa ma Gawan ya fi ki jin Hausa. Mai gidan shi yana nan, nan ba ya rasu ba, da yake koya mai gyaran keken hawa. To me za a ɓoye gare shi? Ya a cikin Hausa ya girma, cikin Musulmi ya girma, mai gidan shi nan nan ƙofar gidan iyaye yake gyaran keke da sauransu kaza kaza. To yaya, menene zai ɓoye gare shi? Malam Abubakar Gumi ya ce ai kai koda yake ba musulmi ba ne, kai ɗan Wusasa ne, Wusasa aka haife ka, Sabon Gari ka girma, ka iya zama da musulmi, ka san me ake ciki. Ka haɗa ni ni da su ka gane, za ka gane wa yake da gaskiya, wa bai da gaskiya. Amma a ce a kawo ƙara a hana wa'azi, in aka hana wa'azi a yi me? Malamai suna iskanci, suna cutar mutane, suna zalunci, a ce ba za a faɗi gaskiya ba? Dole a faɗa. Gawan ya ce wannan mai sauƙi ne, domin duk 'yan boko suna da kyakkyawan tunani akan in ana jayayya a zo a haɗu a tattauna mana, daga nan za a iya, shine I comparing, I contrasting.
A haɗa sai a iya ganewa. Yanzu da an haɗa hasken kendir da hasken rana, za a iya ganewa ko ba za a gane? Amma in kika kunna kendir a cikin duhu, sai ki ce, "Kai, kendir ɗin nan na da haske, waye shi?" Dan ba rana ne a gurin. Haka a zo a haɗu mana, ai abu ne mai sauƙi. Gawan ya ce musu, to ya ce sai a zauna da ku. Suka ce, "Waye shi? An ce ka hana shi karatu, za ka ce abu." Malam ya ce, to tun da dai ba za a iya haɗuwa a tattauna da ni ba, sai a bannin in ɗora faɗi. Suka yi faɗa, ce a fannin ci gaba da faɗi. Kaset guda ya zauna ya kawo tarihin duk irin gwagwarmaya da wahalhalun da ya rinka sha. Ni ina nan da kaset ɗin. Awa 1.5 ya zauna a garin Sokoto yana bayanai a kai. To waɗannan shaiɗanun da ake cewa shehunnan ɗariƙa a yau fa, su ne wai suke cewa wai karatun Kitabu Tauhidi da ake sawa a gidan rediyon Najeriya na Kaduna wai a daina, wai ɓatar da mutane ne. Ɓatar da mutane? To ku me yasa ba za ku karantar da mutane tauhidin gaskiya ba? Inda haka ne, tauhidin ash'ariyancin da suke karantar da mutane, wasu siffofi daga cikin siffofin Allah, wasu siffofin ma da suka zan ƙarya aka yi wa Allah, alwujudu. Duk wanda ya ce wa Allah alwujudu sai ya istighfari. Allah ba wujudu ba ne, Allah awwalu ne wal akhir wal zahir wal batin, amma Allah ba wujudu ba ne. To irin wannan tauhidin ma lalatacin ba su karantar da mutane, amma wai ba za a karantar da tauhidi ba. To in ba a karan, to a daina sawa. Dan an daina sawa sai me? Da can sawa ake yi. Gidan rediyon Abuja sai da aka sanya wannan karatu tun daga farkon shi har ƙarshen shi, ba wani wanda ya fitina. Amma sai shi nan ya zo ya ne wa Fitiyanul Islami aiki. Shi kenan shi ne zai mai da abu ya zama fitina. Ya jama'ar musulmi, dan menene a bar boka, matsafi, munafiki, zindiki Yusuf Ali yana ɓatar da mutane, yana gaya wa mata tsafe-tsafe, yana gaya wa mata duba da bokanci, yana yaɗawa a gidajen rediyo, amma an sa tauhidi, amma ku ce ba za ku bari a karantar ba? Kuma abin mamaki, wannan littafin na tauhidi shine wani malami ya ba da labarin cewa lokacin da suke gida, Taqiyuddin Hilali mutumin ƙasar Maghrib ne, da Allah masu abin nan duk a zazzauna ne da Allah. Ya ce a lokacin da suke gida suna da wani shehi na ɗariƙa, sai ya hana su karanta littafin Kitabut Tauhid. Ya ce ba kyau. Ashe shi tun da yake bai taɓa ganin littafin ba, kun ji masharranci, bai taɓa gani ba, amma ya ce ba kyau ka a duba saboda sharri. Taqiyuddin ya ce lokacin da na zo Madina, na ga ga ɗaliban ilimi, ga malamai, ana ta karatu, ana ta bincike, ba wani malami da ya isa ya sa muku embargo ya ce kar ai kaza, kar a duba kaza, kar a an bar mutane ne ku je ku yi karatu ku gane gaskiya, abin da yake kuskure ku yi watsi da shi, abin da ba ku gane ba ku tambaya. Ya ce kawai sai ainihin Allah ya sa na samu Kitabut Tauhid. Ya ce nazarin shi tun daga farko har ƙarshe. Ya ce to da ya tashi zai koma gida hutu, sai ya yage bayan, ya ciccire duk inda sunan littafin yake. Da ya je gida hutu sai ya je gaida shehi. Shehi, ga littafi, bayan gaisuwa kaza, da Allah a duba mana, ku ne manyan maluma. In aka duba mana sai a fitan mana da wannan littafi mai kyau ne ko ba mai kyau ba. Haka abin ya faru. Shehi ya gama nazarin littafi tsaf. Kwana biyu Taqiyuddin ya zo dubawa. Ala gafata mala, an duba littafi. Ya ce ai tun da nake ban taɓa karanta, ban taɓa ganin littafi mai ingancin wannan da ke karantar da tauhidin annabawa irin shi ba. Sai shi Taqiyuddin ya ce, to malam, wannan shine littafin da da kake ce mana kar mu sake mu karanta shi. Sai malamin ya faɗi ya sujuda yana kuka yana roƙon Allah ya gafarta mishi. Barnar da ya cutar da jama'a. Haka suke ko a yanzu, sai su ce ka ku karanta kaza, ka ku je ku saurari kaza. Haka kafiran Makka suka yi wa Annabi, wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suka rinka cewa in Annabi na karatun Qur'ani ka ku saurare shi, ku yi ta iskanci, ku yi ta ɗaga murya, ku yi ta hayaniya, mai yiwa murya ku ta rinjaye tashi. Haka suka yi ta wa Annabi fa. In suka gama ingiza na ƙasa da su, su kuma sai su lallaba, an Annabi na karatu sai su makale a bayan wundan shi, sai su lib suna jin daɗi matsiyatan, saboda Ƙur'ani daɗi ne da shi. Har arna, wani arne a Ondo State, in asuba ta sai mu kunna rediyo, abin nan ƙira'ar Jabir, Wata rana sai ba a kunna ba, ba wuta, sai fito ya ce, "Kai, wannan music naku ya ba ku kunna mana ba yau? Yana da daɗi." Muka ce, "Ai ba music ba ne." Ya ce, "Kai, ko menene wannan yana da daɗi." Arne ne ma, baƙin arne wanda yake shi bai ma jin larabcin, amma mutanen Makka Larabawa ne, suna jin larabci. In aka zo ana karatun nan sai su lif suna saurare. To kuma wannan yana daga cikin ɗan majalisa, wannan ma ɗan majalisa ne, sun yi taro sun ce kada a rinka saurare. To da wannan ɗan majalisa da wannan ɗan majalisa in suka haɗu kuma, a to kuma kai ba mu muka kafa doka ba, to daga yau shikenan ka a sake zuwa, ka a sake zuwa. To gobe kai kana ganin wannan ba zai zo ba, shi ma yana ganin ba zai aka zo ba, sai ku sake haɗuwa. Haka suka rinka wa kansu abun kunya. Ku bar mutane su saurari alheri, ku bar mutane su koyi addini. Ku ba za ku koya musu ba. An daɗe ana cutar mutane a ƙasar nan, ba a koyar da su addinin musulunci. Malam Abubakar Gumin nan ba karatu ya fi su ba, ba ilimi ya fi su ba, amma so yake yi a bayyana wa mutane. Kullum abin da yake cewa, "Ku malamai na ne, ku malamai na ne." Yana girmama su, amma da yake shaidanu ne. To mu ba malamanmu ba ne waɗannan, don mu ba a ni ba wani ɗan iska da ya karantar da ni gaskiya saboda Allah. Ni malaman suna sa karantar da ni, ba wani zindiki da na zauna ne karatu a hannun shi sam, wallahi kuwa. To amma shi yana girmama su, yana cewa, "Ku malamai na ne, abubuwan nan da nake faɗi a tsaya a duba. Idan daidai ne ku ji tsoron Allah, in ba daidai ba ne ku ji tsoron Allah a gyara, gyara muke so." Haka aka rinka kai da komowa, aka rinka munafunci, aka sai yau zan tsaya, yau zan feɗe zare da abawa fes a Tudun Wada in na je wurin tafsiri insha Allah, saboda matsala ce ƙarama, amma mutane ne waɗanda suna ganin wai Abubakar Gumi ya mutu, suna ganin wai ba a san menene ya faru ba. Duk abubuwan nan da suka faru suna ce mana yara ne, mu ba yara ba ne, an yi waɗannan abubuwan akan idanmu ne, da girmanmu, da wayanmu, da karatunmu, da dabaranmu. Duk gwagwarmayar da ake a lokacin nan wallahi muna sane. Shekaru nawa ne? Ba shekaru 20 ne zuwa 25 ba. Duk muna da su, da littafan da aka rubuta, da kasusuwan da sauransu. Duk yau zan tattaro documentary, so nake tafsirin mu na bana sai ya ɗauki wannan matsalar a cikin ƙasar na biyar kenan wanda za mu yi a yau insha Allahu ta'ala. Ba dan kuma ba, saboda mutanen ƙasar nan tamu suna son alheri. Da zaran an fara su ko malaman masharranta, malami ne zai zauna ya ƙi karantarwa, da ya ji wani ya fara karantarwa kuma sai ya ce ƙarya ne, me yasa kai baka faɗi gaskiya ba? Da shekaru nawa don Allah aka zauna ba a karantar da mata addini a ƙasar nan? Da duk wata mata kuka kai ba da ba, ko yanzu kuka ji ana matan malam jahila ce. Duk matar da kuka ji ana ce mata matan malam jahila ce, inda malama ce ita za a ce malama. To a da duk inda kika ga matan malam to jahila, to matan malami ma ta zama jahila, ina kuma ga matan wanda ba malami ba. Haka fa aka zauna matan ƙasan nan da ko wanke kansu ba su yi a wankan janaba, saboda ba san addini ba. Ku bari a gaya wa mutane addini. Iyayenmu ba su jayayya, ba sa ƙin addini, amma an ƙi gaya musu ne. Yanzu sai ku ga dattijo bai iya alwala ba, amma an ka tambaye shi sai ya ce malam wane malamin shi ne. Me yasa bai koya mai alwala ba? A'a, rubutun sha yake mishi da guru da laya. In kuma zai fita kasuwanci ya ce, "To Alhaji, ba sa'a bana fa, a saurara, eh, a saurara." Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Kai malamai, wallahi azimi wasu malamai sun shiga uku wallahi. Allah ya kiyaye. To don haka kun ji wannan jama'a. Don haka aje a koya mutane tauhidi, mutane su san Allah. Wallahi wani mawaƙi, maroƙi ne ran nan auren ɗaurin aure ya yi magana. An ce a yi addu'a Allah ya kawo alheri a san addini. Ya ce a'a, ku tsaya jama'a, Allah ya kawo alheri amma an san addini. Ya ce ku yi addu'a Allah ya kawo kuɗi, kuɗi ne babu amma addini akwai, ana karatu. Aka ce me yasa? Ya ce da san da muke yara in ka tambaye mu ka ce waye halice mu, sai mu ce babanmu. Haka ne yaran da an ka ce waye halice ka, sai ce baba. Saboda ba tauhidi, bai san Allah ba, bai san Allah ba. Akwai wani babban malami nan ya taɓa sawo kaya ranar Juma'a, ya yo shiga, yana shawo kwana kawai da yara suka gani sai suka ce wayyo ga Allah nan. Ba su san Allah ba, ba su sani ba. Amma yanzu fa yaro ɗan shekara 7 yanzu wallahi ba abin da zai layance mishi. Sai maroƙi ya ce to kun ga an san addini, kuɗi ne babu, ku roƙi Allah, Allah ya kawo mana kuɗi.
Ya ce tunda yanzu yaro da ka tambaye shi waye halicce ka, zai ce Allah. Waye halicci sama, zai ce Allah. Waye kaza, zai ce Allah. In kai wasa sai baka kunya yanzu a cikin tauhidi. To Allah ya taimake mu. Haƙƙi na farko kenan, duk inda musulmi muke sallama ki amsa. To wannan matsala tana da alaƙa da ko namiji zai iya wa matar da ba muharramar shi ba, ajnabiya, ka ga wata mace kawai kai mata sallama, ko ta ganka ta maka sallama. In babu tsoron fitina babu laifi. Don wasu malamai sun ce a in matar tsohuwa ce zai iya mata, za su gaisa kaza kaza. Wasu malamai suka ce a saboda gashi ya zo cikin sunna, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Abu Dauda ya ruwaito kyakkyawan hadisi, Annabi ya zo wuce ya ga wasu mata ya musu sallama ko kuma suka yi mishi sallama ya amsa musu. To a taƙaice dai in babu tsoron wata fitina babu laifi akan haka. Ku karanta littafin Al-Adabul Mufrad tare da ainihin Sahihul Adabil Mufrad na Al'allamatul Albani, wanda ya ainihin taƙiƙi da takhrijin hadisan shi insha Allah, da littafin Al'azkaru na Al'imamun Nawawi. Na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin gaida mara lafiya, in ɗan uwanka musulmi ba da lafiya ka je ka gaishe shi. Domin ya zo a cikin sunna, ranar alƙiyama Allah zai turke wani bawan Allah ya ce, kai, me yasa ne rashin lafiya baka je gaishe ni ba? Ya ce, ya Allah, kai da kanka kana ubangijin halitta kuma kai rashin lafiya? Sai ya ce, i baka san bawa na wane ya kwanta rashin lafiya ba? Da ka je gaishe shi da ka same ni a gurin. Saboda haka lallai ne gaida mara lafiya, a asibitoci ne, a ina ne, duk a dage akan haka. Sa'annan raka gawa, in aka yi rasuwa wajibi ne a raka gawa. To sai dai raka gawa a nan ku mata ban da ku, an umarci maza ne da su raka gawa, amma mata fa ba a ba su izinin su raka gawa ba. Ummu Atiyya ta ce an hana mu raka gawa amma ba a matsa mana ba. Arna ne mata ke raka gawa. Akwai ƙasan ma da na san gaba ɗayansu ma mata ne kawai ke kai gawa ma, maza ba su kai gawa. In aka je kawai mata ne za su tafi, ana waƙa, ana waƙa, ana waƙa. Can wajejen irin su Ogoni Land ɗin nan, wajejen Cross Rivers, wajejen Bayelsa, in aka yi mutuwa mata ne suke kai gawa. Ki gansu sun sawo kaya baƙaƙe sitik, ko an yi wani uniform ko an yi wani anko, an tafi ana kai gawa, ane mata waƙa. In ko kika shiga can ƙasashen baƙaƙen arna, irin ƙasashen ainihin da tsafi ya yi zurfi, wajejen Benue, wajejen Boko da sauransu, gawa za a tafi kai ta, za ki tafi kai ta, take tafiya, take tafiya da kafata. Mun ga haka fata ai ai bayan ƙasa ai ga duniyan nan. Karka kimshe, karka kimshe dankali, kimshe saiwa a ƙasa, saiwa a ƙasa. Wa gawa za a tafi, gawa za ku ga gawar tana gaba ana raka a ne mata, a ne mata, a ne mata kaza, a mata kaza. Allah kiyaye. To nan sai ainihin amsa kira, amsa kira ki ka kira kanci ki ki amsanci ki, ko aka gai, ko aka gai ma gai ta harka sanarka mai atishawa. In mutum ya atisha, mutum ya alhamdulillah, alhamdulillah, sai ke kuma ce yarhamukallah, yarhamu namiji, hamukilahu mace ce. Ya ce yaghfirullahu lana wa lana yahdikum Allah wa yuslihu ba yuslihu ake yi. Mutum ya atishawa, ya kada kawai sai kamar wani kare, wani kare a cas sai ce alhamdulillah, eh eh, ta ce sai a ce sai yarhamukallahu Allah, tunda ya go da ce Allah ya maka rahama, rahama. Atishawa, bari ku ji atishawa, atishawa ce gurɓa ciya da ta hannun hanci da bakinka, kinka, goranka da cikinka da ciki, wadda in ka kimshe ta ba za ta za sai ta kashe ka, sai ta kashe mun guba ce. Dan haka wani lokaci shawa sai ki ji kamar mota an yi mota service, kin yi service, kin yi hancin ki na fitar da iska sarsari sari. Me yasa? Da rahama, da rahama.
Killahu killahu kallahu ko kuma sai ki ce yaghfir, sai ki ce lana wa lakum, lana wa lakum, gafara kuma Allah ya muku, Allah ya muku. Ina fata an gane, an gane. Ko hadikum Allah wa yuslihu balakum, Allah ya shiryar da ku, Allah ya kyau, Allah ya kyau, Allah ku kyau. Jama'a, jama'a, waɗannan suna daga cikin ladubba cikin a kai ta ƙarshe, kai ta Fanka ya haka ake kunna ta, ake kunna fanka fa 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 fa. Ba ganin masu kuɗi haka suke kunna ta a hankali, tana tafiya sayau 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 sayau, iska tana shiga tana ratsa su. Mutum ya shi farfesu, ya ci kaji, ya ci kaza, ya ci kaza, zufa na kaza. Amma in ka sa fanka da gudun tsiya sai ta baka wahala, sai ta sa ka mura. Haka ake yi. To amma mu talakawa, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri, Allah ya ba mu namun mu. To kun ji yadda atishawa, ko yaro ne ƙarami in yi atishawa ki yi mishi addu'a, ko yarinya karama ta yi atishawa, atishawa Allah shi kenan, ran da ya girma ya amsa ko insha Allah sai a koya mai sunna. A cikin hadisi Annabi ya ce ku rinka gaida mara lafiya, ku rinka raka gawa, yin haka zai tuna yin lahira. Bukhari ya ruwaito wannan a cikin Al'adab al-Mufrad, haka al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, haka al-Imam Abu Dawud at-Tayalisi, al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, da shi da al-Imam Ahmad, hadisi ne kyakkyawa. Annabi gaida mara lafiya, ku rinka raka gawa, raka gawa zai tuna muku lahira. Ki ga an ɗauki mutum wanda kina rayuwa tare da shi, an kuga shi wani rami ɗan siriri gashi nan, da aka kuga shi ɗin nan wani ma sai an ɗan tausa shi sannan jikin zai shiga. A kawo ice a fara shiryawa ɗaya bayan ɗaya, gado gado, duk wata kafa, duk inda iska za ta shiga sai an doɗe an toshe bam. A kawo kwaɓaɓɓiyar kwaɓaɓɓiyar a yaɓe, a kawo busassar ƙasa a tura ka ɗan daɓe shi ke. Anya in kana zuwa makabarta ai dole za ka rage wani abu, amma ka zauna daga gidan daga gidan sai ka TV, ka kalli nan, ka kalli nan, ba zuwa makabarta, shi yasa wani lokacin jiki baya sanyi. To ku mata da aka ce ba za ku je raka gawa ba, sai aka ce amma an ba ku izinin ziyara, ku izinin zo mu ziyara, a za mu magana akan ziyarar makabarta. Da sharaɗin ba za ki je ki ihu ba, wayyo Allah yanzu nan baba ne nan, ki tima ki faɗi kina birgima, a to ki zauna a gida ki mai addu'a ya isa, addu'a ya isa. Za ki je ki natsu ki mishi addu'a ki dawo, khalas, wannan sunna ce. Annabi ya umarci Aisha da ta je. An gane wannan da kyau ko? Waɗannan suna daga cikin dalilan da ke wajabtar da raka gawa. To raka gawa ɗin nan kamar yadda na fara nuni a baya nau'i biyu ne. Nau'i gawa daga gida zuwa inda za a yi sallah, raka gawa daga inda aka yi sallah zuwa makabarta. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa akwai lada masu yawa. Mutumin gawa daga gida ya yi mata sallah, aka kai ta inda za a yi mata sallah, yana da yankin lada guda. Daga nan kuma aka ɗauka aka tafi ɗauka, yana da wani yankin ladan guda. Amma mutumin da ya zo aka yi sallah kawai ya juya sai ya samu lada ɗaya. Abu Huraira ya faɗi wannan hadisi, sai shakka ta shiga cikin wasu sahabbai, cikin wasu Huraira, ka kiyaye hadisin da kyau kuwa? Haka je aka bai irin sa Aisha ta ce gaskiya Annabi ya faɗa. Abdullahi dan Umar ya ce o mun yi asarar lada mai yawa tsawon shekaru, da da an yi sallah gawa sai mu koma gida. Haka yanzu kai ma ranka ya daɗe ko yallaɓai ko yallaɓai da yake faruwa lokacin girman kai ne yake shigar mu. Da an ce babban mutum ne ya rasu, babban malami, babban sarki, babban mai kuɗi, babban ɗan siyasa, sai ku ga kowa yana kazar-kazar ya ji. An talaka ne, baba mai gyaɗa ya yi gaskiya da yake rera waƙar shi ya ce na gode tabara jalla sarki mai kyauta da yau bayinsa galibi masu nagarta. Ya ci gaba yana faɗin irin yadda ake kazar-kazar kazar ce Alhaji wane ko yallaɓai wane ba lafiya, da ya motsi nan a ce Alhaji me kake so, a ɗan sa fulo a tausa nan. Amma talaka bawan Allah sai kwanta rashin lafiya tsawon wata da watanni ma ba a ma san bai da lafiya ba.
Talaka sai ya kwanta ya mutu, sai ku ga in aka zo aka ce wallahi wane ne ya rasu, ka ji wallahi ina jiran yanzu yanzu nan za a zo za a kawo wani balance, wallahi ayi haƙuri tunda ai malamai sun ce fardu kifaya ne, kwa ɗauke mana da Allah, Allah ya saka da alheri. Oh, la ilaha illallah. Kai, ya kamata jama'a wallahi mu rinka musabaka, mu rinka gaggawa wajen neman alheri. Mutuwan nan yau za ta iya riskarka. Duk abin da ka tara a duniya wallahi in ka je kabari ba za ka gan shi ba, sai lada ko zunubi su kaɗai ne abin da ake kasuwanci da su a lahira. Allah ya taimake mu. Jama'a kun ji wannan. Bayan wannan, ɗaukar gawa ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci, saboda ya zo cikin hadisin Abu Huraira. Wata rana manzon Allah ya ce, jama'a cikin ku ya waye ya waye gari yana azumi, azumin tatawwu'i? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce tun da gari ya waye yau waye ya je gaida mara lafiya? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce wane ne ya raka gawa cikin ku? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce waye ciyar da wani miskini a yau? Abubakar ya ce ni. Annabi ya ce babu wani mutum da a yini guda irin waɗannan abubuwa za su haɗu gare shi sai Allah ya shigar da shi aljanna. Yanzu kamar azumi ɗin nan da muke ciki, akwai falalar ciyar da mai azumi. Ko mutum ɗaya ne ki samu ki ciyar, ko mutum ɗaya ne, ko ɗan yaya ne abu, a rinka kwaɗaitar da mutane. Ko kun san a yanzu ɗin nan da ake azumi akwai wanda in ya azumi ba shi da abin da zai buɗe baki da shi? Akwai su, akwai su. Na faɗa wani abokina haka sai yana mamaki. Na ce, o, kamar ka manta hirar da muka yi da kai tsawon shekaru, ka taɓa ce mini da a gidanku so ɗaya ake abinci. In aka yi abincin nan da daddare, gari ya waye shi za a ɗinɗima, in rana ta take kowa kuma sai ya san idda zai da cikin shi. Na ce to yadda kuka rayu shekaru 40 ko 50 da suka wuce ɗin nan baya, a yanzu kuma wasu suna nan suna irin wannan rayuwar, amma kai yanzu Allah ya rufa maka asiri ka manta. Bai kamata mu rinka mantawa ba. Yana daga cikin hikima da malamai suka faɗi ta shar'anta azumi ɗin, wallahu a'lam, ita ce me? Yayin da kake azumi kai Alhaji ko ranka ya daɗe ko yallaɓai, yunwa ta fafuri cikinka. Duk da manyan mutane ba su damu da su ci abinci ba dama, amma ne in an ɗan juya an ɗan juya nan sai a sha ɗan ruwa mai sanyi, nan a ɗan sha juice, nan kuma a ɗan tsikari naman kaza a ɗan saka a baki haka. Ba haka manya suke yi ba? To wannan ɗin ma sai aka ce ba zai yiwu ba. To sai ka ga yanzu nan haka dama talakawa suke rayuwa da yunwa. Wannan sai ingiza ka wajen taimakawa, ya zaburar da kai wajen agazawa talakawa. Kuma ciyarwa ɗin nan ana so kai ciyarwa ne saboda Allah, ba ciyarwa gori ba. Ni nake ci da kai, ni nake kaza, ni nake maka kaza, duk ka ɓata ladanka. Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar ku da alherin ku ta hanyar cutarwa da kuma gori. Ka aiwa mutum ka ce ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza. Ku je ƙasar Saudi Arabia ku gani yadda za ku ga abin mamaki. Mace ce mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, 'ya'yan nan na zuwa makaranta, ba su lafiya za a kai su asibiti, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi za ku yi mamakin mutanen alheri. Sai ku ga kawai wani Alhaji ya je ya siyo buhun sukari, buhun kwalin katon na madara, katon na kaza, buhun kaza, sai a taho da a kori kura guda fa wai an zo kawo mata abinci. Amma sai wajen ƙarfe 1 dare sai a zo a kwankwasa ƙofa, a kwankwasa har sai ta taso, tana zuwa an jiyo tafiyarta kafin ta iso ƙofar an gama juyewa dama, kawai sai a ja mota a gudu. Wai ba ma a so ta gane waye kawo mata dan kada gobe da safe ta gan shi, Alhaji na gode, na gode, na gode. A'a, yayi ne saboda Allah kawai. Mijinta na da account, yan kuɗin da ya bar musu sun kusa karewa, sai kaga an tafi banki ana tambaya, da Allah account ɗin wane da ya rasu ɗin nan, wai me lamba account ɗin? Da Allah ga waɗannan kuɗin naira 100,000 ko miliyan 1, da Allah a zuba a account ɗin. Sai matar ta je tana sa rai kuɗin mu fa sun kusa karewa, saura 2,000, saura 3,000, sai ta ji an ce ai yanzu 500,000 ne. Sai ta fashe da kuka, daɗi ya mata yawa. Amma a nan ƙasar fa ga mutane kuɗi kamar za su kashe su. Wani ya ce wai shi bai san ana talauci a Najeriya ba, yana nan da wuya kamar kwaɗo. Wai shi bai san ma ana talauci a Najeriya ba, wai ana talauci a Najeriya? Wallahi wayan shaida ko ga wani bididdigi.
Allah ya kiyaye. Wallahi azim, Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa zama mutanen kirki ba, nagarta ba dai ku ku same ta ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi so. Abinci sadda kika kwasa shi yana sabo fresh da ɗumin shi ɗin nan, sai ki kwasa ko yaya ne sai a ɗan sawa almajiri. Naman nan da aka samu ɗan farfesu ɗin nan, ki ɗan ɗiba ko yanka biyu ne a sawa almajiri ya ci. Duk wannan zai samu ainihin mutum zai samu daraja. Ke za ki samu lada, miji da ya ce fa ne ya samu lada, hatta yaron da ke kai jajjagen inji sai an ba shi lada, yaron da yake aiki gida sai ya samu lada. Amma saboda rowa kike kadai sai ki ja miji ya kasa samun lada, ke ki kasa samu, balle dan jajjage. Saboda ke kina da bakar rowa sai a waye gari ga abincin nan mai zaki da shi. Haka ku mata da kun san ladan da ke gare ku fa, wallahi sai ku ga sai fa an yi gwagwarmaya fa maza za su kai ga samun ladan ku fa. Ya zo cikin hadisin Tabarani, ingantaccen hadisi, annabi ya ce kai da komowar da mace take tsakanin kicin zuwa ɗakin mijinta tana girki, nan ta ɗibo gishiri, nan ta ɗauko sukari, nan ta ɗauko, aka ce ladan ɗawafi fa ake sa mata. Ladan ɗawafi fa, ɗawafi kewaye Ka'aba fa. Ma'ana yanzu ku kullum sai kun kewaye Ka'aba ku mata. Imana ato lada za ku samu, dama asali kewaye Ka'aban ne ladan ake buƙata. To lada tsakanin kicin ɗinki da ɗakinki, duk sanda kike zarya ɗin nan ki kai ki komo, ana sa miki kamar kina sa'ayi ne ko ladan Safa da Marwa. Saboda Allah ya kamata mu san waɗannan abubuwan falalolin. Daga nan za ki gane muhimmancin ki zauna gidan miji, ki zauna ɗin kuma kina hidima ga mijinki. Hidiman nan kina samun lada, Allah kaɗai ya san irin ladan. To Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi na Abubakar Siddiq da Abu Huraira ya ruwaito, al-Imamu Muslim ya fitar da shi, Bukhari ma ya fitar da shi a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad. Ya zo ainihin a cikin sunna cewa ainihin wannan lada ɗin da za a samu lallai maza ne za su samu na raka gawa, domin mata ba a yarda su raka gawa ba kamar yadda muka faɗi. Sannan bai halatta wajen raka gawa a raka gawa da abin da ya saba ma shari'a ba. Kun san mutane suna abubuwan bid'a. Wato ƙasar nan tamu Allah ya yi mana gyaɗar dogo fa. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da an tabbatar akwai bin sunna. Me yasa? Saboda an samu gwarazan malamai sun zage. Me yasa? Saboda mutanen ƙasar suna da ikhlasi, da gaske suke yi. Ina gaya muku wallahi iyayenmu da kakanninmu ɗin nan ba su kyamar sunna, ba su kyamar addini, amma ba a gaya musu ba ne. Ba a gaya musu ba ne. Ina muke gane haka? Waɗanda suka rage suna da rai ɗin nan yanzu sai ku ga suna haƙuri suna bin abubuwan nan. Ashe waɗancan da suka mutu da an bayyana musu da sun bi. To amma lokacin sai aka yi ta musu ƙaryar karama. Lokacin da Kaulaha ya zo ƙasar nan, lokacin Jos ita ce center ta civilization. Jos su ne mutanen da kansu ya waye saboda zaman Turawa wajen haƙar kuza da sauransu. Sai a tafi Jos sai a ɗauki hoton Kaulaha sai a haɗa shi biyu a cikin takarda ɗaya. Sai ya fito sai ana yawa ana sayawa da iyayenmu. Ana cewa kun ga shehi saboda karama haka suwa biyu yake, rabuwa biyu yake, gashi na ya zama biyu. Sai a ta zuba kuɗi ana tafi. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba wayewa kai ne. To yanzu ba wai ka kasu biyu ba, yanzu Bature ya kai da ilimin da za a iya clone ma. Me clone shine sai a ɗan tsunguli naman jikinki ɗan ƙyat, fata ki ƙyat za a tsungula, sai a je a ƙera irinki guda 1000 ko miliyan irinki, clone. Shekara 1.5 ko 2 da suka wuce Bill Clinton ya ƙaddamar da wannan, sai nan ta nuna life. Za a tsunguli naman jikinki sai a je ana aje naman nan, ba wai su za su ƙera, a'a Allah ne cikin ikon shi ta hanyar ilimin da ya sauƙaƙe musu sai hura abin rai. To in suna so yadda kika san takarda ko bulo, in aka ga dama takarda ba sai photostat 1000 ba kuma iri ɗaya da waccan, haka in aka tashi sai ɗan kaɗan za mintsini naman jikinki baki ma sani ba, ko kuma an ɗibi jinin kiɗin nan a asibiti, wannan jinin aka je kawai sai a je sai a yi tare nan shi har ya zama irinki, sai a irinki 1000. In shekara 10 kika yi a duniya kika mutu, wannan ita ma tana tasowa ta shekara 10 mutuwa za ta. Da maganarki da surarki da komai da yadda kike haihuwa da yadda kike al'ada, ke ce tsaf aka sake yin ki. Shi suke kira cloning.
Inna ma kawai doka ce ta ainihin abin nan tsarin hukuma aka ce ba a yadda su yi ba, amma su kuma suna nan suna jayayya, kuma shegun kuna nan za ku ga sai sun yi, domin sun yi biri, sun yi na biri, suka tsungulu wani biri kaɗan suka je suka yi irin shi, yana nan da aka haɗa su ba a iya bambancewa. To yanzu wai wani bai haihuwa a ɗibi kaza, duk bata taso ba, sai a ce kai da kanka za a ƙera irinka, guda nawa kake so, kawai yadda kika san bulo. Saboda haka Allah da ya taimake mu. Kai ba ma wannan ba fa, kafiran nan ya kai musu fa bincike matsiyata, in ya tabbata maganar da suka faɗa, amma dai sun yi iyarin nashi, sun faɗi a CNN, suke cewa maganganun da ɗan adam yake yi suna nan suna yawo ne a cikin iska har tsawon shekara 2000. Ma'ana duk maganganun nan da kika yi tun tsawon da da aka haife ki har zuwa yanzu, duk maganar nan da kike tana nan tana yawo a iska. Suka ce kuma suna nan sun kera na'urar da za a biya iya zuƙo waɗannan maganganun duk a tattara su a zuba su a cikin kwamfuta, ko a sanya su a cikin ainihin CD, ko a sanya su a cikin audio, ko a sanya su a cikin disc, ko a sanya a cikin cassette na video, ko menene za su iya tattara su. Duk maganganun da kika yi tun daga ran da aka haife ki, kyangare ihun nan da kika yi har zuwa ran da kike maganan nan, sai ki ji an sa miki tsaf su ne. To wannan ko ya tabbata ko ba ya tabbata ba, amma wai abin da muke nunawa, yaushe ne don wannan ya faru kawai sai a ce karama? Ba haka ba za a ce tura na da karama ne, kafiri na da karama. Duk abin da kafiri ko fasiki ya burge, ya ce wannan ihana ce, wulaƙanta shi Allah ya ƙara yi. Allah ya kiyaye. Don haka ba kyau a raka gawa da wani abu wanda ya saba ma shari'a, kamar bakin wuta. Za ku ga wasu in sun zo raka gawa sai su ɗauko bakin wuta suna raka ta da shi. Bakin wuta, wai a ce wai wannan hayakin yana koran iskokan da ke tare da gawar. Wannan camfi ne, ba daidai ba. Wasu kuma za ku ga an zo raka gawa sai a ainihin wuce gaba ana karanta waƙoƙi kamar yadda Kiristoci suke. Ku ga ana ishiriniya ne, ana alburda ne. To ba ishiriniya ko alburdan muke musu ba, amma ɗauko su da aka yi ane a gaban wannan gawa shine muke cewa ba daidai ba. Ya zo cikin hadisin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ka a sake a raka gawa da wata murya, ana ɗaga murya ko kuma da wuta. Hadisi ne kyakkyawa, al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi. Shi yasa sahabbai suka yi ta wasiya yayin da rasuwa ta zo musu. Na daga cikin wasiyar Abdullahi dan Amr, ainihin wato a Amr ibn al-As, ya faɗi cewa idan na mutu duk wani mai kuka kai ya raka ni, haka ka a raka ni da wuta. Kun san akwai wata muguwar ɗabi'a da ku mata kuke, mai gida ya rasu ko wani ya rasu, mata sun yi lif ana can ane mai wanka, wai da an ɗauko gawa za a fita sai ka ji sun ganjare da kuka. Wallahi azimi wannan haramun ne, ku daina, ba kyau. Wannan asari Muslim ya fitar da shi. Shi dai al'imam Muslim ya sake fitarwa daga ainihin Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ya wasiya cewa in ya mutu an rufe shi a kabari, a tsaya a kabarin shi a nemi shi addu'a gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a feɗe shi a raba naman shi. Ya ce saboda in san irin jawabin da zan wa mala'ikuna, don in kika mutu za a miki tambaya ne tun daga ran da kika balaga har zuwa minti ko sakan na ƙarshe da kika rayu. Kun ga abin ba minti kaza ba ne, sai wanda Allah ya sauƙaƙewa. To amma abin takaici a yau in an yi mutuwa mutane ba su iya daɗewa a makabarta ana addu'a. Da an yi rumu-rumu-rumu sai a ce to Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan musulmi, sai a wuce shi. Kamata ya ce an yi rasuwa an mutu, a tsaya a kabarin nan ko a samu wuri a zauna a fara mishi addu'a, sai an kai kamar awa 1, awa 2, awa 3 ane mai addu'a. Duk ya fi wannan addu'a bakwai, gumba, ƙosai, wake da shinkafa, duk da za ku ci cikin ku ya kumbura. Ai duk ya fi haka. Allah ya kiyaye. To sai aka samu ya zo a cikin wasiyar Abu Huraira, shi kuma yana cewa in na mutu ka a kafa rumfa akan kabarina, sannan ka a raka ni da bakin wuta. Ahmad ya ruwaito wannan asari nashi. To yana daga ɗabi'u waɗanda mutane ainihin suke yi a yayin da ainihin wato in an ɗauki gawa ɗin nan, ɗabi'u na ainihin wato ɗaukar gawa da ake a mota. Ɗaukar gawa a mota jama'a gaskiya shari'ar musulunci ba ta shar'anta ba. Ba don komai ba saboda na ɗaya dai saɓawa tsarin ɗaukar gawa ne, gawa a ka ake ɗaukar ta.
So ake a ɗauki gawa a wuce da ita a keta gari, gaci nan kowa yana gani, domin makabarta so ake ta zama dab da bayan gari, ana zuwa bayan gari gata. Abin da yake kai mu ga yanzu dole a mallaki motar gawa, saboda sai an ɗauki makabarta ne mai tsawo nesa da gari, wanda makabarta ko ta kasance cikin gari ko bayan gari, yadda da an ɗauka kawai a kasuwa abin. Galibi kuma ɗaukar gawar da ake a mota ɓarna na biyo baya, don za a ɗauki gawa a mota sai an tafi, wasu kuma suna can cikin tasu mota suna ta hira, sun ma manta gawa za a kai. Kun ga duk ba daidai ba ne wannan. So ake kwan aka ɗauki makaran nan, masu rakiya duk su bi su kewaye ta ana tafiya, kowa yana jin mutuwan nan a jikin shi, domin ga gawa a kakuna gani. Nassin hadisi ya ce in mazaje suka ɗauki gawa a ka, in gawar salihi ce sai ta rinka cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi marmaza ku kai ni, ku yi marmaza ku kai ni. Annabi ya ce don haka da an ɗauka a yi marmaza. In gawar kafiri ce sai ya rinka ya wailaha, ya shiga uku, ina za a yi da shi, ina za a yi da shi. Annabi ya ce kowa na jin wannan murya, sai dai mutane da aljanu su ne ba su ji, domin mutum in ya ji wannan murya sai ya suma saboda tsoro. Allah Maɗaukakin sarki ya mana da kyau. In aka ɗauki gawa za a iya tafiya gabanta ko bayanta ko dama ko hagu, amma dai abin da aka fi so gawar ta wuce gaba, masu rakiya suna binta daga baya. Babu laifi akan haka insha Allah. A farkon musulunci an shar'anta in kika hangi gawa ko in kuka hangi gawa, in kuna zazzaune ne ku tashi tsaye. Ina fata an gane. Amma daga baya an share wannan hukuncin. Yanzu ko kin ga gawa, ke mace yanzu sai dai ki ratse ki ba su wuri su wuce, ko kina zaune sai dai ki zaman ki. Namiji in kana zaune kana da buƙata zaka iya tashi ka bi su, in baka da buƙata sai kai addu'a kana zaunen ka, ba sai ka tashi. Allah ya taimake mu. Waɗannan su ne daga cikin bayanan da ainihin za mu yi dangane da abubuwan da suke da alaƙa da ɗaukar gawa da makamantansu. Abin da ya rage yanzu sai sallar gawa. Sallar gawa wajiba ce ga dukkanin musulmin da ya rasu a yi mishi ita, yana da wannan haƙƙin. Ba don kuma ba saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya sha yin umarni da yin sallar gawa. Wani sahabi mai suna Zaidu dan Khalid Aljuhani, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce wani mutum cikin sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya rasu a ranar Khaibara. Sai aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ce ba zan yi mishi sallah ba, ku je ku yi mishi sallah. Sai fuskan mutane duk ta canza. Annabi kuma ka ce ba za ka yi mutum sallah ba, ya mutu a wurin jihadi? Annabi ya ce ku kwantar da hankalinku, abokinku ya yi sata ne cikin dukiyar ganima. Zaidu mai bamu labari ya ce sai muka bincika kayan wannan mamaci, sai muka ga wani murjani daga cikin murjanin Yahudawa ne ya sata, wanda ko dirhami biyu bai kai ba, ko kwandala biyu bai kai ba, gashi akan satar da ya sa wa kanshi asara, Annabi ya mai sallah. Allah ya kiyaye. Imam Malik da Abu Dauda da Nasa'i suka ruwaito wannan hadisi ne sahihi. Sai dai akwai waɗanda sallah ba wajiba bace a kansu, kamar yadda na fara faɗi a jiya. Na daga cikinsu akwai ƙaramin yaro, duk yaron da bai balaga ba, da zai mutu kawai a ɗauke shi a je a binne shi bayan an yi mai likafani ba a yi laifi ba, amma an yi mai sallah ta yi kyau, saboda ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ibrahim, wanda Mariya ta haifa, shekara watan shi 17, watan shi 17 kwanta ya rasu. Yana kwanciya ya rasu ɗin nan, shi kenan kuwa, afwan, wata 18, watannin shi 18 ya kwanta ainihin ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai yi mishi sallah ba. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Annabi bai yi mishi sallah ba, ba wai saboda bai halatta ba, a saboda yin sallah ba wajibi ce, domin dama yaro ƙarami bai da zunubi. Sai kuma sallar gawa roƙon Allah ake, Allah ya gafarta zunubin wannan. Amma in aka yi mai sallar to an yi daidai. Shi yasa za ku ga sallar gawa ga yaro galibi ana cike ta da addu'a ne ga iyayen shi. Allah ka gafarta a iyayen shi, Allah ka sa ya cece su, Allah ka ba su ɗa na gari wanda zai kula da su, saboda shi bai da wani zunubi. Mutum na biyu da ya zan ba wajibi a mai sallar gawa ba shine mutumin da ya mutuwa a filin daga, kamar yadda muka fara faɗi jiya, a wurin jihadi.
Domin shi ma an gafarta mai zunuban shi, sai dai in an yi mishi sallar to ta zama daidai insha Allah, saboda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba lallai ba ne, ba dole ba ne, amma in an yi abu ne mai kyau. Akwai wasu mutane waɗanda shari'ar Musulunci ta yi izini akan za a iya yi musu sallah su kuma. Na daga cikin irin waɗannan mutane, ko kuma kafin nan, mutumin da ya kashe kanshi, mutumin da ya kashe kanshi, to shari'ar Musulunci tana kyamatarwa game da yi mishi sallah. A ce kawai saboda an ɗaura miki aure da wanda ba kya so, wai bari ki sha guba, bari ki je ki kashe kanki. Ga suna abin da suke kenan. Haka Weekly Trust ta buga wata yarinya, ta je kawai ta sha poison can wajen jihar Bauchi, ta je ta kashe kanta. An ɗaura miki aure da wanda baki so. Matsala ce mai sauƙi. Wani lokacin lack of communication ne tsakanin iyaye da 'ya'ya, rashin zama a tattauna shi yake kawo haka, ko kuma wasu iyayen har yanzu gidadawa ne. Sai mutum ya ce bari ya ɗau 'yar shi kawai shikenan na ɗaura miki aure da wani. A'a, yadda shari'a ta ba da izinin aiwa haka ita ce bera, ‘yar ƙaramar yarinya wadda ba ta da wayo, shekarar ta 7, shekarar ta 8, shekara 10, za ka ɗaura mata aure, za ka iya mata haka. Amma yarinya ta garkame, ta kai shekara 15 ko 16 ko 17 ko 18, ta gama sakandare ko ta gama university ko ta gama poly ko FCE ko wane ne, wannan kam baka da wannan ikon a hannunka, don wannan ba sunanta budurwa ba. Ba sunanta budurwa ba, ko da Larabci ba a kiran irin zawatil khuduri ake kiranta, mai ɗakin kanta, domin tana da ɗaki na kanta a gida, ta wuce ta kwana a ɗakin uwarta. Saboda haka wannan hukuncin bazawara take ɗauka a wajen shawara, kamar yadda bazawara sai an shawarce ta, haka duk yarinyar da ta balaga sai an shawarce ta. Haka nassin sunna ta nuna. Hadisi sahihi cikin Sunan Abi Dauda da Tirmidhi, wata yarinya ubanta ya tafi neman wa ɗan ƙanin shi aure, sai aka je aka hana ɗan ƙanin. Sai shi wannan ƙanin ya ji zafi, dan me za mu je neman aure a hana mu? Ai ni ma ina da budurwa a gidana. Sai kawai je ɗaura mata aure ba tare da ya shawarce ta ba. Sai ta ce ita bata yadda ba, sai ta kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Babana ya aurar da ni ga wani ɗan wanshi don ya huce fushi abin da aka yi musu, an hana su aure, don haka ni ban amince ba. Annabi ya ce to shi kenan, ki je ki kira uban naki. Ta kira uban, Annabi ya ce to kai ka ji abin da ya faru, don haka aure bai yi ba. Sai ya ta ce to shi kenan, tunda na ji abin haka ne to na yadda. Annabi ya ce to al'amari dai a hannunki yake, in kin yadda aure yayi, in baki yadda ba aure bai yi ba. Ta ce to ta yadda. Ta ce amma na yi wa ubana haka ne ba don in ci mutuncin shi ba, sai don in nuna mishi cewa 'yan mata irinmu iyaye ba su da sauran irin wannan ikon a kansu. Malamai suka ce da ta ce irinsu, sai a duba wacce iri ce, garkame miyar budurwa ce. Budurwa ta shekara 17, 18, 20, 22, 25, yaushe za ka ce za ka yi mata auren dole? In kana son ka yi yarka auren dole, sai ka aurar da ita tana bera, tana yar matumburarta da ita, shekarar ta 7 ko shekarar ta 8. Kawai wance eh an ɗaura miki aure, bata ma san abin da ake cewa ba. Haka aka yi wa Aisha, da aka ɗaura mata auren ma bata san ma me ake ba. Don haka in ta je wai ita ce madam za ta yi girki, in ta je ta shanya garin sai ta tafi tana wasan yar bebi, sai akuya ta zo ta cinye garin. Sai ta zo to akuya ta cinye, a sake ba da cefane. To ka gani? A gan ka aure irin ta akwai zaman lafiya, amma akwai matsala. Dan ita bata san faɗa ba, bata san yancin ta ma bata sani ba. In dare kawai sai ta kwance ta a nan ƙofar ɗaki, to me ya shafe ta? Ita bata san fa ita madam bace. Ka gani? To haka al'amarin yake. Gaskiya iyaye wajibi ne su san wannan maganar. Ba a yi wa garkamemiyar budurwa auren dole sai an shawarce ta. In aka shawarce ta ta ƙi, sai a yi mata abin da take so, sai dai a nuna mata haɗarin abin da ake hange mata. Don haka iyaye su gane, domin gaskiya har yanzu wasu suna irin wannan kama karyar. To ke dan an miki wannan kama karyar, baki jin in dai ke salafiyar gaske ce, baki jin wata salaf abin da ta yi cikin yan mata, zuwa ta yi ta sha poison, zuwa ta yi ta rataye kanta. Duk wannan tunani ne na arna. A JSS Funtuwa, ga ta nan wata makaranta ta Funtuwa, yau kamar shekaru 18 da suka wuce, wani malami Indiya yana karantar da mathematics ko physics a lokacin, sai ba son kukan mage.
Bai son kukan mage. Ɗalibai kuma dama matuƙar suka gane abin da baka so, to shine sunnar su, shi kuma su za su. To kawai shi kenan, da an yi kukan mage sai ya ruɗe, an yi kukan mage sai ya ruɗe. Ran nan sai aka ce a mai transfer, sai aka kai shi ko Dutsen Ma ne ko ina ne can dai cikin ƙasar Katsina. Sai ya daidai da an yi wa wasu yara transfer kuma daga nan Funtuwa, su ma an kai su can makarantar. Ya juya kawai zai fara rubutu a jikin allo, sai wani ya ce "Meow." Shi kenan kawai juya, "Who is that? Who is that? Who is that?" Shi kenan ya fushi, sai ya tafi mahallin shari kenan, dama ba ma guje ne. Sai je kawai sai ya rataye kan shi a ɗaki, sai ya rubuta takarda, kukan mage da ake damun shi da shi shine kaza kaza. Don haka kawai sai ya kashe kanshi, sai dai aka same shi yana lilo. Kun ga wannan kafirci. Wani mutum ɗan kakkare ya fito mishi a hannu, ɗan kakkare ya dame shi a hannu, da ya rasa yadda zai, sai ya sa wuƙa ya yanke hannun, ya yanke yatsan, jini ya ci gaba da zuba har ya mutu. Allah ya ce bawa na ya min gaggawa, ya bari in kashe shi mana, ya kashe kanshi, to haramun ne ya shiga aljanna ta. Ba kyau, hadisi yana cikin Bukhari, ba kyau, ba daidai ba ne ki kashe kanki. Annabi ya ce duk mutumin da ya sha guba ta kashe shi, haka zai shiga cikin wuta yana kai da komowa, yana kwankwadar gubar gidan wuta. Mutumin da ya buga wa kanshi wani ƙarfe, haka zai shiga gidan wuta yana buga wa kanshi wannan ƙarfe a cikin wuta. Daga an baki wanda baki so, ki tafi ki gaya wani dattijo mana, ko wani alkali, ko wani malami, ko wani abokin mahaifinki. A to wai yanzu abin da ake gudu, ai za a ce ya ta kai ubanta ƙara. Wannan fa ba aibu ba ne in ana maganar musulunci, amma Bahaushe yana da mulkin gurguzu ne, Bahaushe dan communist ne. Ya ce an ɗaura mata aure ba ta so, sai ta je wurin alkali ta ce ta kawo kukan mahaifinta ne. Wannan ba wulaƙanta ubanta te ba, domin ga wata ya ta kai ƙara wurin Annabi wanda shine alkalin a lokacin, ba maslaha ake nema ba? A to yanzu ta falle ta tafi ta je ta zama gidan karuwai, ta zauna ta zama gajiya wata ran, shine maka alheri? To in ya zama aibu, ke kuma sai ki ɗauka sai ki kai wurin wani dattijo ko wurin wani malami. To amma an rena malaman ne saboda rigar shadda za ta mutu a kawo tsohuwa a ba su. Don haka bai isa gaya wa Alhaji wale, to Alhaji ba a yi mata auren da ya kamata ba, kaza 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 kaza. Shi yasa kullum muke cewa wajibi ne malamai su nema wa kansu izza, domin Allah yana cewa lillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahuna. Allah da manzon Allah suke da isa da ƙasaita da cika da batsewa da bunƙasa, haka nan muminai, sai dai munafukai ba su fahimci haka ba. Dan me malami zai zauna a rena shi? Ka zauna kana jiran sai an san maka, sai an baka, sai riga ta mutu an baka, sai mota ta tsufa a ce to malam sai ka ja wannan, ka je kai ta turi ka da almajiri. Me ya zafi da Allah? Ka je ka nemi naka mana, ka rayu cikin mutunci. Al-Imamu Fakhruddin Razi, tafsirin shi yana nan, mujalladi 16 ne tafsirin Alqur'ani. Babban malami ne, shine kuma sarkin garin, kuma shine babban mai kuɗin garin. Duka uku Allah ya haɗa mai, duk garin ba wanda ya kai shi karatu, kuma shine sarki mai martaba ta ɗaya, kuma ya fi kowa kuɗi. Wata ran da la'asar aka ce ya sawo manyan kayo naɗi, ya hawo doki yana tafiya yana ƙasaita. Sai wani Bayahude ya gan shi ya ce, "Kai malam, anya ni zan fahimci hadisin annabinku kuwa? Da annabinku ya ce duniya kurkukun mumini ce, amma kuma aljanna kafiri. Bayan gani ni Bayahude din na kuje ina cikin wahala, kai kuma ga ka musulmi kana cikin ni'ima, ya za a ce kai kurkuku kake?" Sai ya ce, "Baka gane hadisin ba ne. Annabi na nufin in aka gwada azabar da kai kafiri za ka sha gobe kiyama da wadda kake sha a yanzu, to yanzu a aljanna kake. Mu ko mumine, in aka gwada ni'imar da za mu fuskanta a nan gaba a aljanna da wadda muke ciki a yanzu, to yanzu wahala muke sha." Shine ma'ana hadisi. Yanzu duk wata wahala da za ki ga kafiri yana sha, ai kaɗan ne. Wahala baka wahala ba ma tukuna, arne, ka bari ka mutu baka san ma wahala ba, shi yasa haka ke cewa kana cikin wahala. Kuma ni'ima yanzu dan ka dan samu mota, ka dan samu yan gida, kana da dan salula, kana da dan kaza, kana da dan kuɗi a banki, shikenan ka ji daɗi, kana mumini. Sai an je kiyama da Allah maɗaukakin sarki yake cewa قل من حرم زينة الله التي أخرجها لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Allah ya ce ado, kyawawan kaya, Masu tsada, kayan gayu, kayan ado da ke duniyan nan, wane ne ya haramta? Ba haramun ba ne wayan nan, kakku tuge mana ita fa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka ce da su, ai wannan ainihin abubuwa Allah ya yi su ne a nan duniya don muminai. Kafirai albarkacinmu suke ci. Ranar lahira fa Allah ya ce namu ne mu kaɗai. Ah, to ashe Allah bai hana ki sanya riga mai tsada ba. In kina da hali ki samu leshin ki kankare ne na 60,000, ga sallah ta kusa, ki ɗinka ko 100,000 ko 200,000 ko 500. Matuƙar ba na alfahari ba ne da nuna wa mutane ke duk garin nan ko duk ƙasar nan, wannan ne aka hana. Amma a'a, mata bana suna yayin kaza, kina da hali ko mijinki na da hali aka yi miki, sai ki sa kake ce, a ni malama ce, ni sista ce, kina wani maƙe kafaɗa. Ki sa abinki, ba wanda ya hana ki, ba wanda ya hana ki. Ki yi gayu, eh, ya kamata a san wannan wallahi. Ina fata an gane. Kada ce kai malami ne, kai baka san abu mai daɗi. Wani kai, amma malamai na son jin daɗi. Na ce a'a, su kuma jahilai suna son cin wuya. Ba sai ku je kuna sa bakin ku a cikin bola kuna wuni ku kwana haka ba, saboda kana son ka ci wuya. Dan kai mai tsarki ne, ka je ka kara bakinka a bola wuni guda, ka gama cin wuya, almuru te ka taso, tunda wuya kake ci. Mu 'yan adam ai tsautsayi ne ma ya kawo mu wannan duniyar ta kaddara, bakar kaddara ce ta kawo mu nan. In ba haka ba, mu da aka kera ubanmu a cikin aljanna, ya rayu a cikin aljanna, maƙiyinmu Iblis ya mana sanadin tsiya, aka fito da mu. Allah ya mana baki ya ce ku je, tunda Iblis ɗin kuke son bi, ku je ku ta ba juna wahala, ku wahal da su, su wahal da ku. Gashi nan an yi ruka ne, aljani ya zo a dakai ya yi ashar, a yi kaye, a buge nan, mu wahala su wahala. Gashi nan wahalhalun da muke. Allah ya ce wa Annabi Adam, ya Adam, inna hadha aduwuk, wannan Iblis da ka gani makiyinka ne, kar ka sake ya fitar da kai da matarka daga aljannan nan fa. In ya fitar da ku daga aljanna fatashqa, za ka sha wuya fa. Ba a ce fatashqa ya ba, ba a ce za ku sha ba, kai za ka sha wuya, kai za ka je ka nemo, ka kai nikan inji, yara su barar, ka dawo ba a yi tuwo ba, dole ka je duk inda burodi yake ka nemo da daddare aiki. Haka ne ko ba haka ba? Fatashqa, kai za ka sha wahala. Allah ya ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, kana cikin aljanna ba yunwa fa, ba tsiraici. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, baka cikin kishirwa, baka cikin rana, baka cikin wahala, lafiya lauga abinci nan kuna ci ragadan, duk abin da kake so fa. Yanzu haka in kana zaune kawai kana sha'awar gwaiba, sai ka ga nunanniyar gwaiba na lilo kusa da kai, sai dai kawai ka sa ka kalmashe ta da harshe ka ci. Jama'a, ba ciwon kai, ba wahala, ba naƙuda, ba haila, ba ɗoyi, ba wari. Aljanna rahama, alheri, shagali. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Shagali a cikin mukafaha, mufakaha, ana shagali, ana dariya, ana ni'ima, ko kuma ana kewaye da 'ya'yan itatuwa ana ci. Saboda haka kina da hali ki ji daɗi, ki sha daɗi. Menene zuhudu ne? Ƙasar nan an cuce mu ne jama'a, da aka yi mana kuskuren fasara aka ce wai zuhudu gudun duniya. Wallahi haka za ku je wajen gidan sarki, akwai wani malami da nake tuna, wani sufi ne, kawai za ku ga in yana zaune fa ana hira, wai kawai zai tashi wai zai waƙa zuhudu, sai ga ya tashi yana rawa yana zuhudu gudun duniya, zuhudu gudun duniya, yana gaba yana baya kamar wata tsohuwar tasi. A gudun duniya, ka tafi lahira mana. Babu garin da ya kai lahira saurin zuwa, ba garin da ya kai lahira hanyoyi. Yanzu kina cusa hannunki a cikin wayar lantarkin can, yanzu zaki tafi, ba sai kin fita waje ba. Hanyar lahira samfari raga tana. To in ka ce gudun duniya kake, to ka tafi lahira mana. Dan me zaka tsaya? Kai baka ji daɗi a duniyar ba, kai kuma ka hana masu jin daɗi, kullum kana cewa ba kyau. Cin haramun ko shan haramun ko mu'amalanta haramun shine abin da aka hana. Mutumin da ya kauce waɗannan abubuwan shine zahidi. In ba haka ba, Annabi yana cin abu mai zaƙi, yana shan abu mai zaƙi, aka ce har ma yana cewa hubbiba ilayya min duniyakum an-nisa'u wat-tayyib. Annabi ya ce a duniyan nan ba abin da aka saka mun son shi irin annisa'u, yana son ya auri mace kyakkyawa. Su Aisha ɗin nan, su Sauda, su wane ne, mata Annabi duk kyawawa ne.
Ba zai je auri wata mace nakasasshiya saboda shine malami ko shine mai tsoron Allah, wata aljanu sun rage, wata aljanu sun kaza, mai hannu ɗaya, mai kaza, sai a ce wai shikenan tunda kai malami ne, wai ta malamai ce wannan sadaka. Duk wannan shi ya ja aka, wallahi wallahi shi yasa aka yi misquoting, aka yi misinterpreting din malanta a ƙasar nan. Da an ga malami ya cancaɓa kayu, ya samu bambalasta mota mai tsadar tsiya ya hau, sai a ce dan Allah dubi, wai malami ne nan. Je ki Saudi Arabia ki gani, ki je ki ga malami zai taho masallacin Juma'a, motar ma fakin ɗinta za a yi saitin ƙofar gidan shi, an buɗe ƙofa, yana fitowa sai dai ya zauna kawai, a ja ƙofa a rufe, sai zaman shi kawai, ba abin da ya shafe shi saboda mukami. Ya ci kaza ya yi bam. Ki dubi Sudaisu, Sudaisu limamin Ka'aba, da bai wuce ni ba, ɗan siriri ne, yana ɗalibai, yana ɗalibi, ɗan siriri ne, amma da ya zo Sokoto baki gan shi ba, bai da wuya, yanzu ya haɗe, ya yi dam, ya yi ƙasa, ya ci kaza malam. A to Allah bai hana ba, kawai sai wani ƙato wai saboda bai da hali shi sai hana. In baka da shi ka haƙura, amma in kana da shi ka ciran da Allah ya janye kuma sai ka sake haƙuri. Haka ake yi, ai kai ba yaro ba ne. Don haka kun ji, don haka ina jaddada muku, babu kyau ki ce saboda an ɓata miki rai za ki kashe kanki. Wallahi azimi addinin Musulunci ya hana irin wannan. Allah ya kiyaye. To sannan mutumin da aka kashe shi a wani haddi daga cikin haddodin Allah, wannan mutum za a iya mishi sallah. Ina fata an gane. Saboda wata mata da ta zo wurin Annabi ta ce, ya manzan Allah, kaga cikin nan da ka gani, cikin shege ne. Don haka ta ce a tsayar mata da haddi. Annabi ya ce a kira mai gidanta wanda ke kula da ita. Ya ce ka je ka kyautata mata, idan ta haife a zo da ita. Ku duba imani irin na sahabbai. Yanzu ta zo ne a tsaye mata da dokar Allah a kanta, ta san iya matsalar ta ƙare a nan. Sannan Annabi saboda ya san imaninsu ba a rubuta sunanta ba, ba a ɗauki adireshi ba, don wai in ta gudu su ba ruwansu. A lokacin gaskiya da gaskiya ce, ko siyayya kai ba a ba da rasit a da, saboda an san kai ba za ka sai kayan sata ba, kuma lokacin ba a sai da kayan sata. Amma yanzu sai mutum ya cika shago da kaya, amma kayan sata ne. To rasit, don haka dole sai ki gar mutum yana da rasit iri-iri. Saboda me? Saboda nan an shirya rashin gaskiya, nan an shirya magu-magu, nan kumbiya-kumbiya, nan an yi ciwa-ciwa, dole a san yadda dai za a samu a fita. Amma su mutanen kirki ne, don haka ba a rubuta sunanta ba. Tana haifewa sai ta zo da yaro jage-jage a hannu, ta haife ita fa a kashe ta. Nabi ya ce ki koma, sai ainihin yaro ya fara cin abinci sannan. Don aka kashe ki yanzu yaro na da sauran haƙƙi a jikinki, bai sha nononki ba. Yaro ya dabara ya zo da gurasa yana ci. Wata riwaya aka ce da aka zo Annabi ya miƙa yaro gurasa, aka ga ya fara ci, aka karɓe, aka je aka jefe ta. Abin da waɗannan 'yan uwanmu ke kenan, 'yan Taliban. Amma ran nan mako 2 da suka wuce, sai nan saboda sharri sai da ta nuna perspective, sai da aka yi awa 2 ana nunawa wai irin abubuwan da 'yan Taliban suke a Afghanistan. Filin ƙwallo ne sai aka kashe ba ƙwallo, sai zan filin tsai da haddi. Ba wai an hana ƙwallo ba ne, a'a, yara suna yin ƙwallon su. Za ki ga ana cikin yaƙin ma, saboda su yaran a cikin yaƙin aka haife su, yaƙin bai dame su ba. Za ki ga an harbo makami yana faɗuwa can, sai ki ga yara sun ɗauka su kuma suna wasa da shi, saboda bai dame su ba, ciki aka haife su. Don haka ana yaƙin nan bindiga na tashi, su kuma nan suna ƙwallon su, ana an ciwa na an ciwa na, ga kuma nan iyayensu ana ta kashewa, kamar abin bai dame su ba. Amma ƙwallo irin wannan da ake ƙwallo ta 'yan iska, a cika fili da ƙarti da 'yan iska ana ihu tsirara, wannan ce suka kashe filin ƙwallon, sai aka mai da shi filin tsaye da haddi. Shikenan sai aka zo wata tsohuwar 'yar iska ce, ita asalinta 'yar ƙasar Afghanistan ce, sai ubanta ya ɗauke ta sai koma da ita England, can ta girma. Ita ta je ta yi wannan coverage ɗin tun 'yan Taliban ɗin suna cikin ƙasar, suna da mulki a hannu. Duk ta je ta ɗaɗɗauko waɗannan hotunan da 'yar ƙaramar kyamarar ta haka. To ga wata mata ta je ta yi zina, an zo da ita cikin hijabinta da niƙabi, an durƙusar da ita kawai, an ɗirka mata bindiga aka. Shine sai ta ce yanzu ku duba ga irin abin da ake yi. Haka siddan an je an kamo mace, an zo an kashe ta. Don haka an tauye 'yancin mata, an tauye kaza, an tauye kaza. To yanzu mata nawa Amerika ta kashe da ta fara yi musu ƙas, ta fara wurga musu makamai? Yara nawa aka kashe? Sannan Zalunci wane iri ne ƙasashen Amerika da sauransu Ingila ba su da Faransa da ƙasashen Rasha? Duk waɗannan abubuwa, duk zaluncin da ƙasar Rasha ta zalunci Afghanistan, duk wannan ba zalunci ba ne. Yanzu kuna garan nan makamin ƙare dangi missile aka jefa a gidan shugaban Falastinawa da rana tsaka, da rana tsaka aka jefa. Live CNN da BBC World Report suka nuna mana coverage. Abin takaici, amma duk wannan ba ta'addanci ba ne, duk wannan ba kashe yara ba ne, ba wulaƙanta mata ba ne. Sai mace ta yi laifi an zo an tsayar mata da haddi. To amma malamai suka ce ciki ba shi da alamar da ke tabbatar da zina ga ya mace sai in ta yi ikirari, don wata zai iya yiwa an yi mata fyaɗe ne da ƙarfin tsiya. To kun an yi mata fyaɗe ne da ƙarfin tsiya ta samu ciki, in ta kawo hanzari akan haka, a ƙa'ida ba za a jefe ta ba. Sannan ikirari, idan mutum ya yi ikirarin ya yi zina, aka je aka fara jifan shi ya gudu, sai a ƙyale shi ya zo ya ƙaryata kanshi. Saboda Ma'iz ya zo ya ce ya yi zina, Annabi ya kau da kai. Ya sake dawowa ya fuskanci Annabi, Annabi ya kau da kai. Ya sake, Annabi ya ce kai kana da hankali, ka je kai laifi, ba za ka je ka tuba ba, za ka zo Allah ba ya son yaɗa munanan maganganu, tashi ka ba mu guri. Ya ce a shi ya zo a yi mai haddi. Annabi ya ce ku sansana bakin shi, mai yiwa giya ya sha. Ya ce lafiyar shi kalau. Annabi ya ce ku je ku jefe shi. Aka je aka fara jifa, da ya ji zafi sai ya tsere. Aka yi a tara nan da nan suka make shi. Annabi ya ce me yasa ba ku ƙyale shi ba ya zo ya karyata kanshi, ba mu gani ba. Shi ya faɗa, in ya ce ƙarya yake sai a ƙyale shi, shi da Allah. To wannan mata bayan da aka tsaye mata da haddi, sai Annabi ya miƙe zai mata sallah, sai Umar ya ce za ka yi mata sallah bayan ta yi zina? Manzo Allah ya ce ta yi tuban da yake ko da gidaje 70 sai a raba wannan gafara tsakaninsu ya wadace su. Ya ce kai ka taɓa ganin mace irinta, ka taɓa ganin mutum irinta ta laifi ta kawo kanta da kanta a tsaye mata da haddi? Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Darimi da Baihaqi da Ibn Majah suka rawaito wannan hadisi ne sahihi. Mutumin da yake fajiri ne, mutumin banza, ɗan iska, fasiki, in ya mutu ana son mutanen kirki su kyamace mishi sallah. Ku kiyaye wannan. Karuwa ce ta mutu, ba daidai ba ne a ga turgijejen limami da na ɗaiɗan shi abin nan ƙofar gidan karuwai, ya je za a yi sunan karuwa ta haihu, za a yi ɗaurin menene, za a yi sallar karuwa. A'a, sai a je a samu wane ne irin yan kulab ɗin nan, sai a tattara su, to ku je ku yi musu sallah. Ina ɗan Daudu ya wuce kai musu limanci. Ya ce to malam ban iya ba, sai a ce di yadda kai daidai ne, di yadda kai daidai ne, ai taku ce, kai ne faƙihinsu. Allah ya kiyaye. Ta wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi rashin lafiya, aka fashe da kuka. Makwabcin shi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya manzon Allah, wane ya rasu? Annabi ya ce ya kai ka gane? Sai ya ce ni na gani. Annabi ya ce bai mutu ba. Mutumin ya koma, aka sake fasa ihu, wane ya mutu? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai matar shi ta ce ka je ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai shi ainihin wannan mutum sai ya taho, sai ya ce Allah ka la'anciwa ne, ma'ana yana ɓata man lokaci, bai mutu ba a ce ya mutu, bai mutu. Sai shi mutumin ya taho. Shi kenan a lokacin da ainihin ya zo, sai ya ga cewa ai almakashi ya daɓa wa kanshi. Sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai fa wane ya mutu. Annabi ya ce ya kai ka gane ya rasu? Sai ya ce babu shakka na ga ya daɓa wa ƙirjin shi almakashi. Annabi ya ce ka gani da idonka? Ya ce ka je ba zan mai sallah ba. Mutumin da ya kashe kanshi ya kamata a kyamaci mishi sallah. Mutanen kirki su ja da baya, ba don komai ba don a razana irinsu. Amma ɗan banza ya rasu, manya-manyan malamai kawai sai su taho. Ko kuma wani fasiki ne, amma saboda kawai mai kuɗi ne sai ga an taru. Kamata ya sai a janye jiki. 'Yan iska, 'yan iskan aje a tattaro su, duk yadda suka yi mishi daidai da shi ne. Allah ya tsare mu. Mutumin da aka rufe shi ba a yi mai sallah ba, shari'ar musulunci ta ba da izini akan za a iya ainihin wato tsayawa gefen kabarin shi, sai a tasa kabarin a gaba sai a mai sallah. Mutumin da kuwa aka rufe shi ba a riga an sanya mai likafani ba, aka rufe mutum tsirara, to lallai wannan za a kwakulo shi a zo ainihin a rufe shi. To akwai mutumin da zai iya yiwa wata gaba tashi ta datse, gaba ta datse, a ce mutum ne an Ana zaton wane ko ya mutu ko yaya, sai aka ga hannun shi. Wannan hannu aka ce sai a ɗauka, sai a samu yadi fari, likafani kenan, sai a nannaɗe shi, a tasa shi a gaba. In ana tsammanin mutumin ya rasu, a tasa wannan hannu a gaba a yi mai sallah. In ku ana ganin mai yiwa hannun ne aka datse, mai yiwa ya gudu daga makiyan nashi, ana ganin ga dukkan alama ba samu damar kashe shi ba, sai dai a je a binne hannun kawai. Wanda ya mutu a wani gari, in akwai waɗanda za su yi mai sallah, ba sai an yi mai sallah a garin musulmi ba. Amma in babu, a ce mutum ya tafi karatu ƙasar Rasha, tsakiyar maguzawa da su gaba ɗaya ba kiristoci ba, ba musulmi ba, suka bugo mana waya cewa wane ya rasu, su kuma ba ruwansu da harkar addini, shikenan sai mu tashi a inda muke, sai mu yi sahu, mu fuskanci alƙibla, sai mu ainihin yi mishi sallah. Waɗannan na daga cikin hukunce-hukuncen da ya wajaba mu san su. Sannan haramun ne a yi sallar gawa ko a roƙi gafara ko neman rahama ga kafirai da ainihin munafukai. Kaɗan daga abubuwan da za mu tattauna kenan a yau insha Allahu ta'ala. Za mu saurara a nan sai an zo gobe. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya rusa kafirci da kafirai. Abubuwan da muka faɗi, Allah ya tabbatar da mu a kansu. Waɗanda suke kurakurai, Allah ya taimake mu wajen mu gyara. Tambayoyi da sauransu insha Allahu ta'ala za su samu shiga a gobe. A yanzu za mu saurara a nan. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.